Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Zubar hawaye kashi na biyu. Cikin tausayawa Fatima ta ce, "Noi Kugal, ya aiki? Gaskiya ya kamata ki faɗa wa babba wannan azabar da take gana miki a rada, abin yayi yawa. Yanzu fa aikin gidan nan zaki fara tun da kin gama gidan Inna Wuro ko?" Aisha ta ce, "I mana." Fatima ta ce, "To idan babba ya dawo ya kuke yi? Kina zuwa gidan aikin kuwa?" A nan muka dakata, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Aisha ta ce, "Eh, ina zuwa, amma ya dukku ta ce masa wai koyon ɗinki nake zuwa." Fatima ta gyara kai, ta gyaɗa kai ta kafin ta ce, "Ba komai, akwai Allah ‘yar uwa." Aisha ta ce, "A hefta Fatima, kina ganewa Fatima, taso mu je. Taso mu je na sa miki hannu mu gama da wuri. Ki raka ni wajen Mardiya tela na karɓo ɗinkin innata." Babu musu Aisha ta miƙe suka fara aikace-aikacen gidan nan. Nan da nan gidan yayi fes da shi. Bayan sun gama aikin fes, Aisha ta leƙa lokacin Yadiko ta tashi, ta ce mata za ta raka Fatima gidan ɗinki. Yadiko ta ce, "Kin gama aikin ki duka?" Aisha ta ce, "Eh, na gama Yadiko." Ta ce, "To ku yi sauri ku dawo, ki zo ki ɗaura mana abincin dare." A hanzarci Aisha ta fice ta samu Fatima suka tafi. Sun zo giftawa daidai wata majalisar samari suka ji an kira sunan Aisha. Ba su juyo ba suka ci gaba da tafiyar su, dan sun san mai kiran ba kowa ba ne face Ubaidillah, wanda ya nace wasan Aisha. Da sauri ya biyo bayan su har ya taddo su, faɗi yake, "Haba boɗɗo kyakkyawa, yau fa na dawo, na zo gurin nan na zauna saboda tsimayin zuwanki, amma ko saurara ta baki ba." Aisha ta kalle shi ta ce, "Ubaid, ka yi haƙuri, na ce maka ban da lokacin soyayya, karatu zan yi. Dan Allah ka bar mu haka, kar a samu wani ya je ya faɗa wa Yadikko, duka na za ta yi." Tana gama faɗin haka ta saka kai suka ci gaba da tafiya ita da Fatima, suka bar Ubaid a tsaye cikin sanyin jiki. Samu sun sauka lafiya a garin Yola bisa jagorancin mahaifinsa, kai tsaye makarantar suka wuce, ba a hostel Ahmad zai zauna ba, don haka suka wuce anguwar Damare, gidan Alhaji Lawal, yayan matar Alhaji Aliyu, wato mahaifiyar Ahmad. Alhaji Lawal ya karɓe su cikin farin ciki, dama sun gama magana tun kafin zuwansa. Don haka yasa aka gyara ma Ahmad ɗaki a boys quarters, ciki da falo ne da toilet har da kicin ƙarami a ciki. Karfe 4 Alhaji Aliyu ya juyo zuwa Kano, don flight suka biyo kuma a jirgi zai koma, don haka suka rabu da ɗan nasa bayan ya ƙara masa wasu nasiha bayan wanda ya yi masa a gida. Sannan suka rabu bayan ya cika masa account ɗinsa da kuɗi. Allah Allah Ahmad yake yi mahaifinsa ya tafi, don haka daga airport da suka yi masa rakiya shi da Alhaji Lawan, ya ce ma Alhaji Lawan zai je school ya duba wasu abubuwa. Ba tare da Alhaji Lawan ya yi wani dogon tunani ba ya sauke Ahmad, don ya san Yola ba baƙuwarsa ba ce. Ahmad yana sauka wayar Mudan ya kira, yana ɗauka ce, "Shegen ka iso ne?" Mudan ya ce, "Shegen sama, gani nan a airport, gani nan a AFTI, har an kama mini hostel, kai fa?" Ahmad ya ce, "Kai tsoho na ya ƙi yadda da hostel ɗin nan, ya kai ni gidan yayan Momsi, but tun da kana ciki ai ana tare, ba abin da zai ragu nawan, gani nan shigowa." Mudan ya ce, "To sai ka shigo nawan." Washe garin ran da Ahmad ya duro a Yola, wato ranar da ya fara zuwa makaranta, a ranar 'yan mata suka san da zuwan AA Hamid saboda iya ɗaukar wankansa. Gashi kyakkyawa ne na gaske, baƙi ne amma baƙinsa mai kyau ne. Motar da Alhaji Lawal ya mallaka masa sabuwa ce ƙirar BMW, da ita ya fara zuwa kansa sanye da fesan cap, wuyansa kuwa ya sha sarƙa kamar mace, hannunsa ma ɗauke yake da wata sarƙa, duk irin na samari 'yan bana bakwai. Tafiya yake yi yana watsa hannuwa irin na manyan guys, ba laifi, yana mai da hankali sosai a karatu, don ko ba komai yana so ya samu result mai kyau don ya fitar da mahaifinsa kunya a matsayinsa na babba a gurinsa. A gefe ɗaya kuma yana ta shirye-shiryen zuwa studio don fitar da wata sabuwar waƙarsa ta hip hop da zai yi. Mudan ya yi ƙoƙari ya hana Ahmad, amma sanin cewar Ahmad yana da kafiya, inda ya ce zai yi abu ba wanda ya isa ya hana shi, shi yasa ya masa shiru. Aisha na ta shirye-shiryen sauka, Inna Wuro ta sa ta ɗauki hoto ta kai mata, za ta yi mata sticker. Da yamma bayan la'asar Fatima ta dawo daga gidan Inna, ta zo ta gama aiki gida, a gurguje ta leƙa ɗakin Yadikko ta tarar da ita suna hira da ƙawarta ‘yar Bingil. Ta gaishe da ‘yar Bingil ɗin kafin ta dubi Yadikko ta ce, "Yadikko, mi dilla jangirɗe, zan tafi Islamiyya."
Yadiko cikin faɗa ta fara faɗin, "Na shiga uku ni jikan Musa, ina ce na hana ki mini Fulatanci, amma dan tsabar munafunci ba za ki daina ba. To daga yau na ga kin sake mini magana da Fulatanci, a ranar Allah sai na gicciye ki da kokara. Fice ki bani guri." Saura kwana 3 a yi saukar, kowa ma ya huta. Da gudu Aisha ta bar gidan dan gani take yi kamar Yadiko za ta iya kai mata bugu. Yar Bingel ta kalli Yadiko ta ce, "Shawarar da na baki da ita zaki yi amfani. Bari idan zan koma zan zo na karɓi hoton a saka ta cikin hotunan 'yan matan da zan tafi da shi Abuja." Ahmad yana zaune a falon Inna Wuro suna taɓa hira, yau Asabar ba aiki. Alhaji Lawan yana zaune suna kallo gefe guda suna taɓa hirar saukar su Aisha da za a gabatar gobe a makarantar Nurul Huda. Alhaji Lawan ne ya ce, "Sun bata gudunmawa sosai kuwa, don yarinyar tana da ƙoƙari. Ban san me yasa aka turo ta aiki gidan nan ba, dan mahaifinta na ga yana da rufin asiri daidai gwargwado." Inna Wuro ta ce, "Ka sani ko suna da wata matsala cikin gidan, Alhaji?" Alhaji Lawal ya ce, "Haka ne kuma, amma ina sha'awar ɗabi'unta, shi yasa ko kin bar yaran nan a gurinta hankalina baya tashi sam. Na san yarinya ce mai amana, gata da halin manya." Ahmad da yake jin hirar su, jin yadda yake suke yabanta, ya zaƙal yana cewa, "A ina take, Baffa?" Inna Wuro ta ce, "Nan gaban mu kaɗan gidansu yake. Gobe ne saukar karatunta, ai duk za mu je tunda ba makaranta. Kaga hoton sticker da na buga mata, kalli ka ganta kyakkyawa da ita." Ta ƙarasa faɗa tare da bama babbar ‘yarta Nafisa wayar ta miƙa wa Ahmad. Dam ƙirjin Ahmad ya buga yayin da idanuwansa suka sauka akan wannan fuskar ma'abociyar kyau da haiba. Ya daɗe yana kallon hoton kafin ya kalli Inna wanda hankalinta yake kan TV ya ce, "Inna, ni ma ki bani guda ɗaya, zan sa a bayan wayata." Yana cikin mamaki ta kalle shi ta ce, "Na baka zaka sa a bayan wayarka? Dama manyan yara irin ku suna amfani da sticker bayan waya ne? Ga zahiri kin gani, idan zaki bashi ki bashi, bana son dogon bincike," cewar Alhaji Lawal. Yana ta miƙe ta ɗauko masa guda biyu akan firij ɗinta ta bashi, a nan take ya buɗe ya manna a bayan manyan wayoyinsa guda biyu. Cikin zuciyar Inna cewa take, "Banza baya kai zomo kasuwa, mu dai za mu gani." Da dare Ahmad kasa bacci yayi saboda tunanin Aisha, idonsa kuwa ya kasa ɗaukewa daga kallon hotonta da ke bayan wayarsa. "Tabbas ina son wannan 'yar ƙwaiƙwai ɗin, soyayyar nata da daban ne cikin raina. Zan bibiye ta har Allah ya kai mu ga harawa." Ahmad baya aikata zina, amma ganin hoton Aisha ya sa shi canja tunani da cewar idan har za ta saka masa jiki su jone, to tabbas zai kwashe kairatin jikinta tsaf, sai dai kash, daga ganin ustaziya ce, tun da gashi sauka za ta yi ma gobe, amma ba damuwa, wuyarta ya ganta ya san gidansu kuma. Can yayi murmushi da ya tuna a gida ɗaya suke take. Can yayi murmushi da ya tuna a gidan da ya sauka take aikatau. Lallai ta kwana gidan sauƙi, don haka ya ɗauko kwalbar codeine ɗinsa ya kwankwaɗe tas. A nan bacci ya yi gaba da shi. Ranar saukar su Aisha, Ahmad tare da Mudan suka tafi, don Ahmad ya gama ba Mudan labarinta. Shi ma Mudan ɗin ɗokin son ganinta yake yi, don yadda abokinsa yake ba da labarinta ya ji sha'awar yarinyar da son ganinta ya kama shi. Gurin sauka ya cika maƙil da jama'a. Mahaifin Aisha shi ma ya halarci gurin, don tun sanda suka saukar ta rage saura kwana 3 ya zo daga Lagos. Ahmad bai je sun zauna guri ɗaya da Alhaji Lawal ba, asali tsayuwa suka yi a tsaye shi da Mudan yadda za su hango ɗaliban da kyau. Fatima ƙawar Aisha ita ce ta buɗe taro da karatun Alƙur'ani. Sanda Mudan ya ganta, taɓo abokinsa ya ce, "Ya aka yi ne nawan, ba ita bace waccan?" Ahmad tsaki yayi ya ce, "Nawan ka cika shirme, bayan na nuna maka hotonta a waya, ko da yake time ɗin na ga alama kana sama." Dariya Mudan yayi kafin ya ce, "Oh really, ai lokacin na leƙa duniyar Sahara." Ba su ankara ba suka ji an kira Aisha Usman Damari a matsayin amiran makarantar, kuma wadda ta fi kowace ɗaliba tsafta da ƙoƙari. Ahmad ya kalli Mudan ya ce, "Shegen ƙasa, yanzu za ka ganta zahiri. Ni ban san ma duk abin da ake gabatarwa ba. Gashi har an zo ba da kyautuka, ko da yake kai ne ka cika ni da." Fitowar Aisha sanye da kalar ankon da saukar da suka yi, shadda purple ɗinkin doguwar riga, ta sha aiki, sanye da farin hijab, shine ya dakatar da Ahmad daga maganar da yake yi wa Mudan. "Wow, what a beautiful lady! Gaskiya bebin nan ta haɗu. She is extremely beauty." Bai ƙarasa ba ya ji Ahmad ya daka masa tsawa tare da faɗin, "Guy, watch your mouth, haba, ka cika mini kunne da she is beautiful so so and so. To wannan ta fi ƙarfinka, ka bar ni na gama lafewa ta, ka kwashi sauran, don wallahi wannan baby a kanta zan iya shige makaɗi da rawa."
Zan iya kaiwa har can, kai ma ka gane ai. Ehe. Kai da ya fara girgiza ma Ahmad yana faɗin, "No Nawal, don't do this, please. She is an innocent. Wallahi na canja niyyata a kanta. Ni ma kafin na ganta a zahiri raina ya biya a kanta, but yanzu na haƙura. Please, kai ma ka haƙura. Ka bar mini ita mu daidaita, zan aure ta." Wani kallon baka isa ba Ahmad ya watsa Mudan tare da bar masa gurin. Mota ya nufa ya shige ya ja ya tafi ya bar Mudan. Dan kafin su ankara an tashi tare an fara watsewa. Daga ganin yadda Ahmad ya ja motar zaka san cewa ransa a ɓace yake. Dariya Mudan yayi kafin ya faɗa a bayyane cewa, "Na san halinka abokina, kana son yarinyar nan da gaske. Na san kai kanka ba za ka iya cutar da ita ba. Na faɗi hakan ne don na gano abin da nake so na gane." Dariya yayi ya tare mai mashin ya hau ya maida shi afti. "Haba, haba Nura, ya za a yi ka ce mana haka? Ta yaya hankalina zai kwanta bayan ka san cewa idan har na fito takarar nan jama'a ido za su saka mini, maƙiya kuma su ne na farko da za su tona mini asirin cewar ban da aure? Gaskiya bana son aure a wani country, don haka zai iya zama koma baya a gare ni a harkar siyasa ta, tunda kowa ya san matata ta farko ta rasu kuma an san cewa bani da wata matar. Zamanin yanzu baka damu da mutum ba amma ya damu da kai." Wanda aka kira da Nura shine ya faɗa, shine ya dafa kafaɗar abokin nasa yana faɗin, "Calm down, my friend, yanzu na gano maka mafita. Mafitar kuwa shine jiya a gidan cin abinci Hajiya Falmata a Area 1 na ji tana waya da wata mata cewar ta kawo mata hotunan yara guda 10 'yan mata masu matuƙar kyau. Ina jin tana wayar amma na yi kamar ban ji ba abin da take faɗa cewa ba a yadda, kuma na ji tana magana kamar daga Yola ne za a taho mata da yaran. Don haka kwantar da hankalinka, daga ji 'yan matan da za a kawo za su zamo masu kyau amma ba wani cikakken ilimi. Don haka kaga sai mu je mu same ta, ka cika ta da kuɗi ta baka hoto ka fara zaɓar ta aure kafin a yi duk abin da za a yi da sauran." Ya kalli Nura tare da faɗin, "Kana ganin asirina ba zai tonu ba, ma'ana iyayen yarinyar ba za su yi dogon bincike a kaina har su gano matsalar da nake tare da shi ba?" Nura ya ce, "Haba Honorable, Fulani ba su da wani ilimi balantana dogon tunani da za su wannan shawarar ko bincike haka a kanka. In dai har za ka fitar da masu gidan ranar, to an gama." Cikin farin ciki Honorable ya ba wa abokinsa hannu suka tafa tare da miƙewa a tare. Honorable yana faɗin, "Zo mu tafi gurin Hajiya a Area 1, ba a bori da sanyin jiki. Duba 100 zan 100,000 zan bata yanzu a take." Hotunan Aisha wadda Yadiko ta bata kuɗi na musamman ta je ta ɗauka guda uku sun yi matuƙar kyau. Yar Bingel ta kalli Yadiko ta ce, "Gaskiya Aminiya kina da jari a gidanki. Zan tafi da shi yanzu, gobe sammako zan yi zuwa Abuja. Idan har Allah ya sa an zaɓe ta, sai ki zo mu tafi gidan Boka Hargitsau wanda dai saba zuwa gurinsa ɗin nan. Kin san aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Shi zai mana aiki akan mai gidanki yadda ba zai mana musu ba idan an yunƙuro, don mijinki yana da kafiya ga naci akan karatu. Duk ya ɗora burinsa akan karatun yarinyar nan kamar ita kaɗai ce ya a gurinsa. Uwarta ta tafi yawon dandi wai ta je karatun jinya." Yadiko ta kalli ƙawarta ta ce, "Ke dai Allah ya bar zumunci, na gode da ƙoƙarinki a gare ni, Allah kai ki lafiya." Har soro ta raka 'yar Bengel kafin ta koma gida. Aisha ba ta nan, ta aiki ta maƙota dan kar ma ta ji abin da suke tattaunawa a kansa. Hutun da Inna Wuro ta bata gobe ne zai ƙare. Aisha suna hutu a makarantar boko, za ta shiga SS3, don haka ranar Alhamis Aisha ta koma aikinta, dan a lokacin babanta ya riga da ya koma Lagos. Tana zuwa daidai gate ɗin gidan ta hango shi yana zaune yana shan sigari tare da fesar da hayaƙin sararin samaniya. Idanuwansa ne suka gaurayu da juna. Da sauri Aisha ta ɗauke kanta cikin sauri ta ƙarasa shiga cikin gidan, a ranta tana cewa, "Oh ni Aishatu, ko me ya haɗa Inna Wuro da wannan ɗan iskan? Oho, dan na ji Fatima ta ce min mamanta ta ce duk wanda yake shan sigari ɗan iska ne." Falon Inna ta fara sa kai ta tarar da Inna za ta tafi aiki. Aisha ta gaishe da Inna ta ce, "Yauwa Aisha, ya gida? Ga baba mai mini wanke wanke, ga baba mai mini wanke wanke ta dawo jiya daga ganin gida, don haka za ta ci gaba da aikin ta, ke ma za ki samu hutu. Ni zan tafi, idan kin gama za ki iya zuwa gurin baba ki zauna kafin lokacin ɗaura abincin rana yayi. Idan kun koma makaranta kuma Baba za ta ci gaba da girki yanzu yanzu ma za ta zo ta dinga saka miki hannu a wasu abubuwan. Aisha ta ce, "To Inna, sai kin dawo, Allah ya tsare." Inna ta ce, "Amin, ba wata matsala dai ko?" Kamar Aisha ta tambaye ta wanda ta gani tare da mai gadi a waje, sai kuma ta fasa, ta gyaɗa mata kai alamar ba komai. A ɓangaren Ahmad kuwa, ya ji takaicin yadda Aisha ta yi masa da kuma irin kallon da ta yi masa. Daga ganinsa kallo ne mai cike da tsana da mamaki. Ya kalli sigarin hannunsa, a ransa ya ce, "Ko dai don wannan ne to." Take ya ji sigarin ta fita ransa, ya jefar da ita, ya take da ƙafarsa. Oh, yau su Aisha me ya rikita ta haka bata gaishe da baba ba ta shige cikin gida, cewar mai gadi. Lallai ni ta gani ta firgita, Ahmad ya faɗa a ransa. Wani ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyarsa, ya kalli baba mai gadi ya ce, "Baba, wato kuna shiri sosai da ita?" "Ƙwarai kuwa, ai Aisha yarinya ce ta gari. Duk sanda ta zo nan za ta gaishe ni, idan ta tashi tafiya gida ma za ta ce, 'Baba, sai da safe.' Yau da ina ganin akwai abin da yake damunta." Ahmad bai ce masa komai ba, ya miƙe zai shiga gidan, ya ji horn, Inna Wuro za ta tafi gurin aiki. Baba mai gadi ya tashi don buɗe mata gate. Lokacin Ahmad ya sa kai cikin gidan. Sunansa ta kira bayan ta sauke gilas ɗin motar, ta ce, "Ahmad, baka tafi school ba ne yau?" Ya ce, "Ban da lecture sai 11 yanzu zan yanzu ma shigowa ne na shirya na tafi." Kanta ta gyaɗa kafin ta ce, "Ok, Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin." Ta ja motar ta fice daga gidan. Kai tsaye falon Inna Wuro Ahmad ya shiga tare da sallama. Aisha da ke goge-gogen dining table ta amsa tare da ɗago kanta, tana ganin shi ne ta yi saurin sauke kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Hakika ran Ahmad idan ya yi dubu ya ɓaci, saboda ita yau fa ya yi losing lecture nashi, but gashi ko gaisuwa da alamar ba zai samu a gurinta ba. Cikin ɓata rai Ahmad ya ce, "Ke wai wace irin yarinya ce baki iya gaisuwa ba? Kin wuce mu a waje. Ke wai wace irin yarinya ce baki iya gaisuwa ba ne? Kin wuce mu a waje. Baki gaishe mu ba, na shigo baki mini gaisuwa ba." To masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda ci gaba da kayawa. Ma'assalam.